Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Alƙalamin Ƙaddarata, kashi na 47 na marubuciya Sajida, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Da ido yake kallon shi har ya dasa aya kafin ya ce, "Amma Dad, yanzu ka gama cewa matarka bincike ba shi da daɗi. Nataccen bincike kan haifar da mummunan amsa mai firgitarwa. Shin ba za ka yi haƙuri har lokacin da na ɗaukar wa mai aikata hakan ya cika ba?" A hankali Chief of Army ya ce, "Ya za ka yi min kamawa da abin da yake damuna, Ison?" A hankali ya sauke ajiyar zuciya ce, "Dad, a yanzu zan iya cewa hankali na ya kwanta sosai da mama ta ji maganar nan. A haƙiƙaninta, raina ya kwanta. Domin kuwa da ina cikin tashin hankali fiye da haka. Yanzu kai ma ka ɗauki lamarin a sauƙi. Sauran duk mai sauƙi ne insha Allah." A hankali ya ce, Kana nufin ta haƙura da rigimar ne?" Ɗan murmushi ya yi, dan sarai ya san rikicewa abban nasa har da fushin mamansa ya ƙara rura shi. Hakan ya sa ya ce, "Har ma ta kwanta, Abba." Ajiyar zuciya ya sauke mai nauyi yana son koyar da kansa haɗi da girgiza kanshi. A sanye ya ce, "Idan mai neman ranka ya fito daga cikin gidan nan, ban san in har zan iya masa hukunci bisa tsarin yadda hukuncinsa zai kama ba. Ina tsoron kowane ne na fara halaka shi da hannuna, son." Hannayensa ya ɗan rungume yana kallon sa ya ce, "Shi ma za mu yi masa uzuri ne, Abbana. Domin ta yiwu ni ne na ja har ya yi min irin tsanar nan. Ko ma babu abin da na yi masa, dole za mu yi masa uzuri insha Allah." Shi Baba ne da yake sauraron sa har ya gama sannan ya girgiza kansa. Ya ce, "Yaya matsayin auren yarinyar nan da ke kanka? Wannan karan ni ne ba zan iya yarda ka zauna da macen da ke iya yarda ta haɗa kai da wani don a kashe ka ba. Ba ta da hujja ko kuwa ba ta da hujja na wanda za ta maye bayan munafukai a rinƙa yankan duniyarka." Muyin ne ya ce, "Dad, na sake ta a ranar da na sake ba ta dama don na ga ko za ta iya jurewa. Amma ina, ta sake waiwayar su. Sai dai da kanta ta waiwaye su har ma ta amshi maganin ta zuba min abinci. Sani ne ba su yi ba ga baki ɗayansu, a tunaninsu motsina suka sani idan na fito waje, ba san cewa ni wanda suke tare da shi ne a tafin hannuna suke ba, Dad. Ba su faɗa hanyar kuɓuta ba, suna so ne su ci gaba da yin duk abin da suke so a cikin gidan nan, ni kuma ina kallon su. Ɓata ran da suka yi shine na saka kyamara a cikin ɗakina, a cikin ɗakin iyalaina domin su keta mana mutunci. Wannan shine yasa na kasa jurewa fada." Chief of Army ne ya tsare shi da idanuwa sosai yana kallon sa kafin ya sauke ya ɗan murmushi. Yana dafa gefen kafaɗarsa ya ce, "Alhamdulillah." Daga haka ya gaba ya bar shi. Ya gaba ya bar shi yana tunanin dariyar kowan mace ce ko ta daɗinsa ce. Tun daga wannan rana abubuwa suka canja a gidan Chief of Army. A bayyane tsoron masu harin rayuwarsu ke sake bayyana daga ranar da suka yarda cewa ya fa san da zamansu. Uwa uba hakan ya haddasa rashin yarda mai tsanani a tsakaninsu da makusantansu da suka san da shirinsa a kansa. Wannan dalili ya sa da zarar an san ya shigo cikin gidan kowa yake kama kansa, tamkar waɗanda suke ba su da laka a jikinsu. Uwa uba matarsa da kanta ta tattara yana ta yana ta bar gidan da kafafuwanta, wanda sai da ta jima gidan yayar mahaifinta kusan kwana 2, sannan iyayenta suka san abin da ake ciki, har ma suka nemi dalili. A nan ne ya ce Baba Ami ya miƙe da kansa ya same su ya kuma yi musu bayanin da ya girgiza tunaninsu. Su ne iyaye na farko ko da ya rabu da ‘yarsa har ma suka san dalilin rabuwar. Tabbas sun yi takaici da mamakin yarinyar da suka haifa, suka ba tarbiyya ta kuma fara fuskantar izini a wajensu domin su suka haife ta. Ko mai ta aikata dole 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 su ne dolenta. Allah ma ya ƙaddara bai kai ga abin nata ya kai ba har ta kashe mutum. Da ba san kuma wani irin abu za ta jawo musu ba. A haka ɗin ma sun gode wa Allah da aka sake ta salin alin. A ɓangaren mama da 'ya'yanta zama suke yi na zumunci, zama na sanin ciwon ɗan uwa, zama na kula da rayuwar 'yan uwa. A kwana 8 ɗin nan da suka shige bayan kwanciya asibitin iyayensu, likita ya nemi da su rage zaman asibitin, dan ma su ne sun kasance a tare da wanda ya isa a wajen. Amma duk da haka ya nuna musu su ba shi dama ya yi aikinsa yadda ya dace. Wannan dalilin ya saka oga kwata-kwata ya ɗauki matsaya. Ba ma za su kuma zuwa kai tsaye nan ba, Su ta zama kamar ba gobe yanke hukuncin. Gabanin tafiya ta kwana biyu ce idan an yi ta za a shiga ne a ga jikinsu sai a koma gida. Hakan bai musu daɗi ba, har ma sun nuna da buƙatuwar a dawo da iyayen nasu a kusa da su mana. Sai dai shirin da ya bai bi ta maganar su ba, suka fahimci bai yarda da maganar tasu ba. Mama tun da abin da ya faru bata kuma ɗaga waya ta kira Usaina ba, domin ko a da ita ce ke kiranta. Idan ka ga Usaina ta kira ta, to fa za ta kawo mata ƙorafin cewa Muhuyi baya zuwa gaishe ta, baya kiranta da sauransu. Wani sa'in har sai ta yi ɗan murmushi a ranta tana ayyana ko me yasa ita nata 'ya'yan ita ma ba sa zumunci da ita. Sai dai ta kore tunanin ta fatattake shi kan zumuncinsa da mamansa. Ashe abun mai ɓoyayyen al'amari ne. To fa daga yanzu sai ta ajiye kiran nata, ta kuma zuba mata ido har zuwa lokacin da za ta waiwaye ta da wata maganar. A nan za ta ba ta amsa daidai da maganar da ta zo da ita ta hanyar fara kawo gyara a cikin lamuranta. Ta wajen Shuwar kuwa ba wai shafa wa rayuwarsa lafiya ta yi ba kamar yadda yake so, wato rayuwa irin ta kamar wacce ba komai tsakanin su nan. A'a, gabaki ɗaya dukkan wani abin da zai saka ya ɗaga ido ya kalle ta, ko me yake yi idan dai yana kusa da shi, shi take yi. Wani sa'in da gangan za ta zauna da irin zaman na dab da shi ɗin nan, wanda zai saka ya ɗan ɗago ya daina dukkan abin da yake yi. Ya bi ƙafafuwanta da kallo da zaman da ta yi masa na matse shi, sai ya ɗan matsa kaɗan don ya samu space a tsakaninsu. Sai dai ba zai hana idan ta yi wani abun ba ya ɗora hannunta a saman ƙafafuwanta ya ce mata me haka. Ita kuwa duk wani magana da za ta yi mai sai ta ɗora hannunta a saman ƙafafuwansa. Kuma hakan tana nuna bai dame ta ba. Sai dai ya kalle ta har ta gama ya ɗan yi dariya tana mai saka yatsotsinta biyu a bakinta da babban manuniyar don ta nuna mishi ita fa har yanzu yarinya ce. Shi kuma sai dai ya bi hannun nata da kallo ya kwaɓe fuska irin abun bai masa daɗi ba. Sannan ya raka hannuwan nata da kallo. Ita kuma ta taɓe baki ta ci gaba da harkokinta, ta yi tamkar ma bata ga shi yake kallo ba. Ɗinkunansu kuwa an kawo abun ba a cewa komai. Ɗinkunan sun ɗinku iya ɗinkuwa, sun yi kyau sosai. Sannan gyara babu ranar da ba a yi. Mama gyaran yi take yi dukkaninsu su biyun ba ta gajiyawa. Domin farar fatar su ba shi ya hana mama sake ɗaukan mataki akan fatar ba. Fatar kanta sai ta sake yin luwai-luwai. Nairi kam tana cike da jin haushin irin yadda duk huɗubar da take yi wa Shuwar a ɗaki sai ta watsar. Gani take yi har yanzu Shuwar ba ta da niyyar zama da mutumin nan sam. Gani take yi Shuwar ɗin ba ta gane cewar auren ta fa da wannan mutumin sai haƙuri. Aure ne ya riga ya ɗauru, amma kuma ta ƙi ta yi mata uzuri. Kwana 2 tsakani da kansa ya yi tafiya, kan zai yi kwana 2 zuwa 3 sannan ya dawo domin zai je ya daidaita harkar aikinsa ne a can. Ya faɗa cewar kar su je ko ina, ko da cikin asibitin ne kar su je har sai ya dawo daga tafiyar. Kwana ukun tsakani ne da kansa ya kiran mahaifiyarsa yake faɗa mata cewar yanzu suka gama waya da Chief of Army. Likita ne yake faɗa masa cewar yau kwana 2 kenan da ya daina musu amfani da maganin dogon baccin da yake musu. Domin su dukkaninsu cikin ikon Allah jikinsu ya yi yanda yake so. Balle ma namijin a yanzu baya buƙatar. Sai dai shirinsa ya fi maganarsa yawa. Domin a jiya ma matar ta buƙaci a bata abin aski ta mishi aski. Baki ga yadda ta mishi aski ba wanda ya ba mu mamaki, domin kamar wata mai aski. Ya yi kyau sosai, amma ba a cewa in balle mm. Ko rubutun da na fitar a firij na yau na bashi ya amsa ya sha da kansa, sannan ya shiga ban ɗaki ya yi wanka. Wai mutumin dai ba dai tsafta da ibada ba. Ya nuna cewar suna iya tafiya gida domin matar nan tana tambayar ina 'ya'yanta kuma mafarkinsu ne ta yi. Amma wani irin mafarki ne haka? Ita sai ta ce sojan da ya ɗauke ta wajen yaranta ya kai ta. Shin ina sojan yake da sauransu dai? To shine nake cewa a buɗe gidan a saka musu masu kula a kai su. A saka musu masu kula a kai su kafin na dawo nan na gana da mutumin ne musu tambayoyin da nake son ya bani amsa. Ya ɗan ja numfashi, mama ta ce ina jin ka. Ya ce to mun yi magana da Daddy, shine ya ce ba sai an kai su wani wajen ba. Saboda idan masu bin su yana bin su zai iya siyan masu kula da su ɗin ma. A kawo su cikin gidan nan tunda akwai wadataccen waje. Za su iya zama da mu har komai ya daidaita. Shine na ce bari in faɗa miki, ba na son hakan ya haddasa wata fitina.
A cikin gidan, duba da na kawo yarinyar nan da yayarta, sannan na ƙaro iyayensu. Mama ce ta ɗan yi sai ta ce, "Kar ka kawo mutanen. Kar a ga ka kawo mutane ka zuba." Muwi ya ɗan gyaɗa kansa haɗi da fitar da ɗan sautin da yake yi. Mama ta ɗan yi murmushi ta ce, "Wani ya taɓa nuna maka wani abin ne, son?" Ɗan tsaye ya sake yana sauraron ta. Gabaki ɗaya yanzu maman ba ta hawa kan faɗan mutane abin da ya shafe shi, sai dai ta saurara sannan ta bi abin da lallama. Hakan ya sa shi ma yanzu yake doguwar magana kamar yana a gabanta ne. Mama ta yi ɗan murmushi ta ce, "To ai sai dai ka yi haƙuri, domin ka gan mu nan mun gama kimtsa ɓangaren da abbanku ya ce a gyara. Har ma ga matarka can tana saka turare. Ta gyara ko'ina." A hankali ya ce, "Wani kes ne ya tara a nan ɗin ne?" "Sun shiga kotu ma, jibi ake yin zaman ƙarshe. Matsalar wani mai kuɗi ne ke son ya juya abin. Insha Allahu daga na gama zan dawo, shi yasa kuka ji ni shiru." Mama ta gyaɗa kanta tana mai yi masa addu'a, sannan suka yi sallama. Ta sake mai da hankalinta kan wajen labulayen da aka canja da komai. Tana mai sake kula da tsaftar wajen da komai. Sannan cike da farin cikin ganin yadda matan murna ta ƙi ta ɓoye a kan fuskokinsu. Su ta ci gaba da biye musu suna yin aikin. A nitse suka gama gyara ko'ina, sannan suka rufo suka koma ɓangaren mama suka shiga girke-girke. Dama yau girkin ta ne, hakan yasa suka yi zama ɗaya da kansu, sai masu aiki da ke ɗauko abin ɗaukowa su mayar da na maidawa. Suka yi tsararren girki, ciki har da girkin da mahaifinsu ya fi so, suka gabatarwa da mama, ta kuma ba su haɗin kai suka girka masa. Wato kuskus ne da ya ji haɗi da kayan itatuwa, sai kuma lemon kwakwa mai sanyi. Abinci na da na alfarma wanda suka san suna so duk sun yi musu. Da yamma wajen ƙarfe 6 da ya sanarwa mama cewar sun kusa ƙarasowa. Ya same su a ɓangaren baƙi baki ɗaya. Ashe har sauran matansa ya faɗa musu cewar su haɗu don tarbar baƙin da yake tafe da su. Kasancewar babu wanda ya san wasu baƙin ne, domin ban san cewa wai mara lafiyan nan ne za a tarba haka ba, ya saka su zuwa ɗin. Sai dai sun yi mamakin ganin matar Moyi cikin shiga ta baƙar abaya har ƙasa, ta yane kanta da mayafin abayar, sannan da baƙar safa a ƙafarta, haka ma 'yar uwarta. Irin shigar ta ce a jikinta sak, hakan sai ya fitar da kamanninsu tamkar wasu yaran Larabawa. Kalar fatar ta sake amsar shigar su. Nannaɗewar da suka yi wa ɗan kwalinsu kuwa ya amshi yanayin fuskar su, kowacce da kamar wadda take yi a cikin iyayensu. Sai dai jini ɗaya ba ƙarya ba ne ya sa tashi ɗaya ma kana iya tunanin lalle kamar su ɗaya. Sai in ka zauna da su ne za ka gane jini ne mai ƙarfi a tsakaninsu. Tabbas sauran sun yi mamakin ganin haka ɗare-ɗare a falon da ya ɗauki kaya ya yi wani irin kyau. Ga ƙamshin sanyin AC na tashi ta ko'ina, ga lallausan kafet, ga tsaftar wajen. Sai dai babu wacce ta fitar da mamakinta, amma kuma sun baza ido su ga abin da zai faru. Domin shi ai kishi kumallon mata ne, kowacce na da kalar nata kishin. Balle uwar gidansa da ta gama shaƙa, bai tashi saukar bakin nasa ba sai yau da ranar girkin uwar ɗan gwal ce, wallahi za a yi ta kuwa a gidan nan, ita fa haƙurinta ya kai makura. Suna zaune ba wata hira suke yi ba, TV ce a kunne kuma an rage ƙararta. Karatun Ƙur'ani ne yake tashi, hakan yasa kowacce ke abin da ya ga ta fi mata zaman shirin, wata na waya, wata ana sha'aninta hankali kwance. ‘Yan matan biyu kuwa kowacce zulumi da kallon hanya suke, zuciyarsu cike da tunanin ya jikin iyayen nasu yake. Wani soja ne ya buɗe ƙofar ya shigo bayan ya yi sallama, sannan ya buɗe ƙofar sosai. Gabaki ɗayansu ne suka miƙe suna kallon hanyar shigowa. Fada ne ya fara bayyana kaɗan kafin ya sake riƙe mutumin da ke bayan shi da kyau don ya taimaka masa ya shigo sosai. A lokacin da ya bayyana babu wanda bai tsira musu ido a cikinsu ba. Tabbas Rama ta samu wajen zama a jikin mahaifinsu, sai dai abin mamaki Annuri ne ya fara samun wajen zama a yanzu a tare da shi. Haka kuma Rama ba kamar wacce take haɗe da mugun dattin da suka gan shi daga farko ba ne. A yanzu har da hiraminsa da ya ɗora a saman kansa, ga manyan idanuwansa farare ƙal yana kallon mutane da su. Haka kuma kamanninsa tamkar ba ciwo ne kaɗai damuwar rashin maganarsa da saurin sakin fuskarsa ba. Kamar a cikin lamarin nasa har da wani abu mai shige da izza ko na ce mulki. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.